Alaikum wa rahmatullah. Mai girma ciyaman da 'yan jam'iyya da 'yan uwa da abokan arziki, ina godiya da wannan tarbo da aka mani. Na zo in bayyana da wannan fom wanda na sau daga uwar jam'iyya don a sa mana albarka. Don haka na zo in kawo muku a matsayina ɗan jam'iyya mai da'a da biyayya. Duk abin da zan yi, ina ƙoƙarin cewa ba zan bar jam'iyya a baya ba. Duk abin da zan yi, sai na kawo ma jam'iyya ta jiha don a sa mana albarka a matsayin ku na iyayenmu. Don haka, mai girma ciyaman, assalamu alaikum.
NNPP! NNPP! New Nigeria! New Nigeria!
So alhamdulillah, mai girma ciyaman, za mu baka.
Wanda ya zo ya fara kunne ya saurari abin da an ka bayyana, shi ason ɗan takara. Ba ka son ɗan takara sai ka saurari me an ka faɗi.
Domin ka je ka bayar, kai ma ka yaɗa. To, kamar yadda kuka sani, NNPP an tanade ta ba don komi ba, ta yaye baƙin ciki da walaƙanci da renin wayon da ɗa wanda an ka saniya da muruwa jama'a. Ita ɗaya ka ba shi dama ya hito ya bayyana da kai nai, ya hito ta faɗa mu Allah ya gode kan jama'a da Allah ya bashi, ya iya kai ne ya kutsa waɗancan miyagu sun hana mai shaƙiƙas, sun hana ya zala. Allah cikin ikon shi, don nashi ganin dama, ya zaɓo mu guda-guda, ya haɗa mu wuri guda. Muna tsammanin, muna fata, kullum roƙon mu kai, Allah ka yi amfani da mu, da ni, da ku, da shi, mu zamo masu yaye baƙin ciki, walaƙanci, rena wayau, bauta, talauci da an ka haddasa cikin jiha ta Zamfara. Jihar Zamfara, jihar Zamfara, muna son mu faɗa ma duniya cewa Allah cikin ikon shi ya ba mu samari. Samarin ga daga ta kuwa shekara 30 suna ta ɓacin manya, sun daddanne su, sun hana su shiga siyasa, sun hana musu taka rawar gani. Yau Allah cikin ikon shi ya kawo haƙo gidajenku. Saura da mi, muna son mu ga rawar samari. Ko ba a taka ta ko ina, a taka ta Zamfara, domin in Allah da mun zula mun wuce kenan har abada. Ɗan takara, ka sani, headquarter Zamfara na Gusau. Headquarter Zamfara na Gusau. Sannan duk rigimar ta taso duniyar kanka take. Kanka take. Saboda kai adda Zamfara, kai adda Gusau. Don haka tashi tsaye, masoya ne ku tashi tsaye, kada a bar shi da aiki. Yanzu shi da ya riga ya ba da fom, to aiki ya koma masoya. Ba kuri ba ne, ba kirari ba ne, ɗan takara ka zauna kai ta mutu labahin gidanka, mutane suke yawa suna cin guraye, suna cin kaji, ba soyayya ba ce. Soyayya ta bayyana duk cikin ku wanda a masoyi ne. Ka tai ka yi mai yaƙi da tara jama'a. In ka yi mai yaƙi, ka bari labari ya kawo mai ya kunne, kada ka kwada mai. Ɗan takara ka sani, ta yi NNPP ba kuɗi ba ce. Ta yi NNPP ba kuɗi ba ce. Ba harka kuɗi ba ce, harka soyayya na, harka masoya, harka mu gano shin baƙin ciki da an kai na shekara 10, walaƙanci da an kawa musulmi Bazamfare, wanda aka walaƙanta da mata, kowa ya gani ba sai ka bayyana ba. Yau yara ga sun zan barjar ba aikin makaranta. Yau ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan gwamnati, komi basirarka, komi bakon da ka tara, ba ka da iko gudanar da aikin gwamnati don ba ka da nan basirar, an kashe ta. Koko waɗanga inda haka ji ɗan uwanka da addaji ya ta ice ya saro ya sayar, abin ya buwaya. Shicci ya ta ya sayar, abin ya buwaya. Babu abin da haka ka motsa domin ka samu rayuwa mai inganci a Zamfara. Ku yi amfani da wannan dama, ku taimaka ma kanku, ku taimaka mutanen Zamfara, mu ɗauki cewa ibada ta mukai, cewa ta kowace hanya Allah mun duƙufa muna ta roƙo ka. Yanzu kuma ga mun hito a aikace, ga mun hito a bayyane, yaƙi mu ba na ƙulli ba ne, yaƙi mu ba na kuɗi ba ne, yaƙi mu na soyayya ne. Mu nuna ma Zamfarawa masoyansu muke, mu yi ƙoƙari gwargwadon hali, mu ga cewa mun cece su daga bala'i da ya same mu. Bala'i na same mu, kowa ya san da shi. Ba mu fata baɗi a ce suna kun sun koma. Shi in sun koma, me za ka faɗa ma Allah? Kai ya baka dama ka yi, ba kai ba. Don haka duk wanda masoyi ne, aikin ka, ka tabbatar da ka sai ka amshi form ɗin na membership. Ka yi photostat ko na 2,000 gare ka ko 1,000, ka raba ma dangin ku can, ka raba matanka, duk masoyanka. In kai haka nan shi kawwa aiki. Kada ka ce masoya ne ɗai, a'a, naka kanka, kai kanka, masoya na ga fom, ku biyo ga fati, domin wanda amini na, wanda a masoyi na, yau shi Allah ya tsaye wurin nan, ku taimaka man, ku bi gida, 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 ku falkar da mutane da kwana su fahimci abin da mun ka lasa, baƙin cikin da mun ka gani a bayyane, muna fata ya koma baɗi. In mun kai wannan, To ka ɗan takara aiki. Ta haka ɗan takara na mutum 50, kowane ya yi photostat 50, ya kai ma kowa mutum 50, mutum 50 na su ma sun kai, sun kai, sai ga ɗan lokaci kaɗan mun yaɗa jama'a cikin jam'iyyar NNPP. Kada ku manta, babu ƙarhi, ba mu son ɓacin wani, ba mu son tozarta wani. Waɗanga manyan da sun kai talalabiya sun taka rawar gani iyaka ta rawar ganin su. Duk abin da sun kai, in lai fankama, ikirari, nuna su da komi ba Allah ba, Allah ya ba da su. Idan mun ka yadda, mu kama ba mu aiki da ina APC ta kure, ina PDP ta kure, mu canza halayen. Idan ba mu wannan ba, ƙarshen su wata kalmin Zambiya. Ku tashi tsaye, ku ga cewa mun ceci mutanen Zamfara. Abu gudana shine da ka riƙa wannan aƙida, ka samu lada kuma ka samu lada. Wannan ba yawa wallahi sai mun riƙa hannu gaba ɗaya. Duk wanda ya baƙin cikin abin da Zamfara take ciki, to ta iya kai ne. Wasu za su yi ba don takara ba, don fati ɗin. Wasu za su yi don Kwankwaso. A Zamfara don baƙin ciki da an kawa kowa Zamfara, kowa akai, komi jinsinka, ka lasa baƙin ciki iri-iri. Ta haka muna fata Allah ka yi amfani da mu, mu zama sanadiyya da mu da ɗan takara da duk wanda ka san wannan fati, mu zama mu ne lokacin mu na Allah zai amfani da shi ya gyara zuwa Zamfara, ya ja hankali Zamfara, kowa ya mutunta Zamfara, ƙasashe su tabbatar shari'ar nan da muka ce muna yi ta dawo mana ilhama da shiga wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum. NNPP, New Nigeria. Alhamdulillah. To, iyakar tika tika tik. Iyakar tika tika tik. Na maimaita, iyakar tika tika tik. Zamfarawa, 'yan uwa, masoya, sunana Ibrahim Son Allah Abubakar, shugaban kwamitin tantancewa da kuma ƙaddamar da primaries na wannan jam'iyya tamu a jihar Zamfara da Kebbi da Katsina da Sokoto. Ina ku fatan alheri kuma gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Baya ga wannan, na faɗi kalma ɗaya kafin in sallama, iyakar tika tika tik. Ni Zamfara nake. Na fito daga Shinkafi, Central na Zamfara North, constituency Zurmi Shinkafi, Shinkafi ta Arewa. Jama'a, hal jaza'ul ihsani illa ihsan. Wannan abu ya ta'allaka tsakanin Tsafe da Gusau, Gusau, Tsafe, da mu ma dukkan 'yan Zamfara. Kun san dalili? Sunan shi Honorable Yahaya, to mi waya Isan Mayana. To, hal jaza'ul ihsan ne kawo yanzu mu saka alkhairi da alkhairi. Mahaifin wannan bawan Allah shi ya Zamfara. Alƙawalin Allah ne, duk wanda ya raya gidan wani gida ba zai mutu ba. Allah shi gafarta ma Alhaji Isa Mayana, Allah shi gafarta ma zuri'a shi baki ɗaya wanda babu su, wanda Allah su albarka, kuma Allah shi ma ya sa bayan su albarka. Wajibi ne mai girma cewa ya jawabai daban-daban. To wannan jawabai nashi tamkar abun da kowa ya sani kuma kamata aiki da shi. Mai girma Honorable Yahaya, zaɓenka ga wanda san ciwon kai samun da ka a Tsafe, Gusau da mu ma mu kawo gudunmuwan mu wajibi ne. Mahaifinka ya assasa alkhairi, ya tabbatar da alkhairi, ya kuma gudanar da alkhairi, kuma alkhairi ya shahe mu. We are slept. By then, iyakanmu mu bauta mu Kebbi, an raba mana su Sabo Kaya Sokoto. Shi ya yi tsaye da kuɗin shi, dukiyar shi da hilayen shi da komi aka yi Zamfara State. To in mu zaɓi wannan, wa muka zaɓa? Kanmu. Domin ya alheri, to dole mu saka mai alheri a halin yanzu. Ina kira ga duk wanda ke da ƙuri'a, har wanda bai da ita je ya yi. Mu zaɓi Honorable Yahaya Isa Mayana domin mu ɗauki nauyin da Allah ya aza mana. Honorable Yahaya, insha Allahu an samu corrections a Zamfara State. Ɗan takararmu, jagoranmu, uban tafiya, madugu kenan. Taimaka wanda, a taimaka wanda, su ba mu minti 1. Ku taimaka su saurare mu. Ya fi yaro da Allah saurare mu. Kun san dalili? Dama al'adan NNPP mai ita raba gardama. Akwai gandandami a cikin jihar Zamfara. Kun san su, na san su. Ta kace mai tsakanin su a PDP A APC. To, in Allah ya so ya yarda, wannan ta tsakiya na ake ɗauka dama gwajin dafi tsakanin Tsafe, Gusau, da an gama su an gama Zamfara. Bisa ga wannan kira kamar da farin da Allah a hito ƙwai kwakwata a mara mai baya, insha Allah zai zamo. Kun samu zai biya baya in zamo. Abun da kira marmari, abun da ka saba shi kuce maka, shine ake marmari. Muna marmarin zama lafiya, muna marmarin samu, muna marmarin sutura, muna marmarin kwanciyar hankali, ilimi da sauran abubuwa daban-daban. Alhaji Yahaya, insha Allah kai ne zaka ci mu. Shi ya raba gardama. Najeriya yanzu APC fitina, PDP fitina, sannan sauran jam'iyyun kowa ta kace mai an ɗauko ANPP ba su ba tsammani. In less than 6 months ta wuce Najeriya. Mun ga alama ga ɗan gidan da ya gada arziki. Mun ga alama ga wanda shi ya saba da arzikin nan zai aiwatar da shi ya kuma zai aiki da shi ya kuma za mu samu maslaha insha Allah za Zamfara cikin sauƙi. Honorable Alhaji Yahaya, kwanta hankalinka, amma akwai kira gare ka, abin da faɗi tsohon ga da tijon ga ka yi aiki shi. Masoyanka da magoya ba su yi aiki da wannan abu tukuru a yi da jama'a akwai su tuntuɓa ake jira yanzu icce na kogo da ka taɓa haɗuwa zai yi. Mararraban mu da su shine guda, NNPP is the only solution. Kuma ina gaya maku, in couple of months ko in couple of weeks za ku yi mamaki. Jiya muna nan ana sai da forms har ƙarfe 11 dare. Ba mu kwanta ba sai ƙarfe 3. Mu kwamiti muna aiki. Mun fito nan tun around 10, har yanzu ba mu shirya aiki ba. Banza na rago. To, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mu ci gaba da aiki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina cike da farin ciki. Kamar yadda na faɗa a shekaran jiya, na faɗa a jiya, yau ma zan ƙara faɗa. A duk lokacin da na ga matashi ya shigo jam'iyyar NNPP, ina ganin cewa Husaini na ne ya zo. Domin damar da Allah ya bani ta zama the youngest party secretary ever in the history of Zamfara State. To, duk lokacin da na ga matasa, kamar yadda na faɗa, ina ganin Husaini na ne ya zo, ni ya zo ya taya aiki. Alhamdulillahi, jiya duk wanda ya saurari Channels TV ya saurari jawabin da Orji Uzor Kalu ya yi. Ya faɗa cewa APC da PDP, from all indications, sun haɗa zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Jam'iyyar NNPP ita ce za ta kafa shugabancin ƙasar nan. Kuma idan ka je ka yi googling the fastest the growing party ever in Africa, za ka ga NNPP ce. Daga kafa ta wata 5 zuwa yau, members da taɓa samu, babu jam'iyyar da aka taɓa kafawa a tarihi cikin wata 5 ta samu members ɗin da NNPP ta samu. Kuma kirana ga 'yan uwana matasa, mu tashi mu shiga siyasa. Mu tashi mu shiga siyasa. Kowa ya ga abin da ya faru a Zamfara. Sun mulke mu, kuma sun hito da wani system na 'ya'yansu su mulke mu. Za mu bar wannan ya ci gaba? To, wannan ƙalubale ne gare mu. In ba mu tashi muka shiga siyasa ba, muka ba da gudunmuwa, gobe kiyama Allah sai ya tambaye mu dukkaninmu da muka tsaya nan. Dalili na na cewa mu tashi mu shiga siyasa shine, yau in na ce maku tsakanin lecturer, malamin makaranta kenan, da likita, da injiniya, da ɗan siyasa, waye yake jagorantar rayuwar al'umma dubbai ko ɗaruruwa a bayan shi? Ɗan siyasa ne, saboda shi yake zama a majalisa ya yi sponsoring bill, a yi first reading, second reading, third reading, har a mai da shi doka wadda za ta shahi rayuwar kowa da kowa da yake rayuwa a ƙasar nan. Likita in ya yi tiyata mutum ya mutu, rayuwar mutum guda aka rasa. Injiniya in ya je gyaran jirgi aka samu matsala, rayuwar waɗanda suke jirgi ce aka rasa. In ya je wurin building house aka samu collapse, rayuwar waɗanda ke gidan nan ce aka rasa. Amma ɗan siyasa in ya yi policy aka samu failure, thousands of people ne za su shiga cikin matsala. So wannan shine dalili na. El-Rufa'i ya yi wata magana 2 months ago da ya ce yana regretting da bai shiga siyasa ba da ƙarancin shekarun shi, sai da girma ya shige shi sannan ya shiga siyasa. To, kafin wannan da na sani ya riske mu, ina kira gare mu mu tashi tsaye, mu shiga siyasa, mu ma addinin mu aiki, mu taimaka ma al'ummar mu, mu kawo sauyi na alkhairi. Honorable Yahaya Isa Mayana, muna godiya da karamcin da ka mana. Don tarihin siyasar NNPP ta jihar Zamfara, tun da muka kafa ta, babu wani ɗan takarar gwamna ko ɗan takarar sanata ko ɗan takarar House of Reps da ya je Abuja ya sawo fom Ya dibi muhimmancin mu da kiman mu, ya kawo mu sa mai albarka, sai kai, kai ne na farko ka kafa wannan tarihi. To ka sani, da ikon Allah za mu zama maka ɗaya, kuma za mu tabbatar maka da cewa kai ɗanmu ne. Uwar jam'iyya za ta yi abin da ya dace da ikon Allah. Assalamu alaikum.